Manya-manyan matakan shiga aljanna, in ka haɗa su duka bisa ga saƙon Alƙur'ani, shine asabar da ashukur. Haƙuri ne da godiya. Duk wanda kaga ya je aljanna, haƙuri da godiya ne ya kai shi. Duk wanda kaga ya rasa aljanna, waɗannan biyun ya rasa ko ya rasa ɗaya ciki. To ta yaya za ka yi ka zama kana da haƙuri? To sallah tana jawo haƙuri. Ai, ta yaya za ka yi ka zama kana da godiyar Allah? Sallah tana jawo godiyar Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika wanhar." Mu mun yi maka kyauta mai yawa, don haka tashi kai sallah akan godiyar wannan kyautar. Duk wata godiya da Allah, duk wani abun ni'ima da Allah ya maka, ka nuna wa Allah muƙabalarta ta hanyar yin sallah. Shi yasa Allah ya koya wa Nana Maryamu lokacin da mala'iku suka zo suka mata albishir, suka ce da ita: "Inna Allah yubashshiruki bi kalima." Allah yana miki albishir da kalma tasa, wato shine Annabi Isa. Sannan mala'iku suka ce mata: "Ke fa Allah ya ɗaukaka ki, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Wannan baiwa da Allah miki suna da yawa akan ki, don haka ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i." Tashi ki ta sallah saboda godiya ga Allah akan wannan ɗaukaka da Allah ya miki. Duk wata ɗaukaka, idan ka tuna Allah ya maka kaza, Allah ya maka kaza, to ka tashi kai sallah, sai Allah ya sa albarka a ɗaukakar, sai Allah ya kare wannan ɗaukakar taka. Ba za ta sa ka kai girman kai ba, ba za ta sa ka kai ji da kai ba, ba za ta sa ka kuma ka kafirce wa Allah kai butulci ba.